Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Zan ɗan yi bayani ne kaɗan akan technical analysis, especially waɗanda suke futures trading a crypto. A taƙaice, kamar mutanen da ba su ko ba sa ainihin yin futures trading. Wato futures trading ɗin nan akwai opportunity mai yawa. Kuma kamar yadda mutane suke ta ɓaɓatu, ai kaza kaza, ai haramun ne, ai wane ne. Wato leverage taimako ne, ba haramun ba ne, ba haram a ciki. Sai dai in baka gane ba. Saboda ko spot trading za ka yi, akwai commission ɗin da za ka biya platform ɗin da za ka yi spot trading ɗin. Haka futures trading. To futures trading ɗin, it offers more opportunity, amma akwai risk. Wannan risk ɗin kuma ba wai yana faruwa ba ne kamar an saita wani abu against you, a'a. Yana faruwa ne idan aka samu maybe market movement ko price action ya tafi against you, ko kuma in baka iya ba. Wanda akasari masu amfani da platform ɗin futures trading da waya suke yi. Shi yasa wani lokacin ban cika damuwa da sai na nuna ma mutane akan kwamfuta ba. To a taƙaice dai, yanzu nan muna Ethereum ne USD akan futures kuma a Binance. So zan ɗan yi ɗan bayani akan yadda abun yake aiki. Wanda akasari za ka ga akwai isolated in ka taɓa wannan wajen cross ɗin, akwai kuma cross. Wato in aka ce cross, ana nufin cewa you can go long and short at the same time. Wato you can buy and you can sell at the same time. Kuma za ka iya hedging, wato wanda hedging ɗin later I will come to explain menene hedging. You can sell, you can buy at cross. To na wannan 20 times ɗin nan wajen leverage ne. Leverage ɗin nan kamar taimako ne. Let's say idan da can kana da $100, in ka shiga times one, each movement zai baka maybe 10 cent ne. To idan ka kawo shi times 20, each movement zai baka 20 cents instead of 1 cent. Okay, zai baka 200 cents tunda da 10 cent na ci. To what happens shine you have to be very careful in making analysis, make the right analysis, kuma always put a stop loss. When it goes against you, still za ka yi losing 200 cents. So it's a double edged sword, wato wuƙa ce mai kaifi biyu. Shi yasa idan mutum bai iya ba, is advisably kar ma ya fara. Dole you need to learn how to make technical analysis on trades. So the more you increase your leverage, the more you get money and the more you lose money when it is time to lose. So wannan shine ɗan bayani a taƙaice. To sai kuma wajen wannan limit ɗin. Wajen limit ɗin nan akwai market price, akwai limit price. Limit price kaman zai zama kamar pending order ne. So in ka bar shi a limit, za ka yi making entry na predetermined price ɗin da kake so position ɗin ya buɗe. Yana zuwa ya taɓa gurin, it will open your position. Amma market price, in ka saka shi a market price, directly you are going to place a trade directly when you touch when you when you when you when you when you confirm. In kai confirming cewa you are buying. Yanzu misali kamar a market price, kai haka, kana taɓa long, Saboda ainihi ba abun nan ba trading ɗin zan yi ba. In ka taɓa zai baka, zai ce kai confirming, sai kai confirming. So sai kuma maganar ainihin analysis ɗin, wanda zan zo in ɗan yi shi ne a taƙaice yadda mutane za su fahimta. Ɗazu a bidiyo na na baya na ce ainihi kasuwar za ta yi sama a 5 minutes, and this is what is happening a 5 minutes ɗin. Gashi ta fara yin sama. A 15 minutes the same thing, gashi tana yin sama saboda tana lower Bollinger Band ɗin nan. To ainihi akwai inda ainihi su indicators ɗin suke. Yanzu misali, nan ƙasa ga indicators nan, akwai MA, EMA, BOLL ɗin nan, volume, MACD da waye-waye da sauransu. To idan mutum yana so ya yi adding indicator, kai tsaye za ka zo ka taɓa shi ne kawai kamar wannan a Binance ne, saboda wani lokacin ya danganta da ainihin platform ɗin da za ka yi amfani da shi. Inda wasu za ga suna yi a Remitano, wasu suna yi a Binance, wasu suna yi a LBank, wasu crypto.com, duk gashi nan dai exchanger kala-kala. Wasu a wasu exchanges ɗin daban. To abin da za ka yi shi ne, kowane indicator da za ka yi adding yana da kyau ka san ya yake aiki. Tunda yanzu misali akwai wanda shi da MACD crossing ɗin ne yake aiki, kuma ni ma I also work with MACD cross. Wannan shine MACD, wannan mai zane biyu da yanka-yanka green da ja. Duk lokacin da yellow nan ya yi crossing red ɗin, yawanci za ga the market is going up irrespective of your time frame. Yanzu misali in muka dawo daily, za ka samu cewa a daily time frame duk lokacin da ya yi crossing za ga za a samu bullish run mai mugun nisa. Haka if it cross the other way, kamar nan da ya crossing, so za ka samu bearish run. So you have to observe that. Sai kuma ainihin shi RSI, shi ma RSI yana da channel guda biyu. Gashi nan shine wannan na ƙasan nan, na ƙasan MACD ɗin. Yana da channel guda biyu, yana da upper channel da kuma lower channel. So when it is upper and up, ana kiran shi overbought. So when it is overbought, it will come down. It's like a pendulum. Yawwa, kamar roba band ce, in ka ja roba za ta dawo pap ta haɗe. To shi ma wannan candlestick ɗin haka suke. To sai Bollinger Band ɗin da yake shi kuma a jikin chart ɗin yake, shi ma yana da upper channel da lower channel. So duk lokacin da kasuwar ta zo lower, it will go up. In ta je upper, it will come down. Haka take. So ina ganin wannan is one of my longest video ma, amma tunda is educative, is better a yi shi long ɗin. Assalamu alaikum. Considering subscribing da kuma liking channel ɗin nan namu. Wassalamu alaikum, sai anjima.